Lalle a cikin so aka yin duk rudani masoya biyu.
A'a, Hanif, ina zuwa haka na gan kamar wani sabon ango.
Ai anti, ki kira ni da angon kawai saboda na kusa angon cewa.
Yaro yaro ne. An ce maka auren wasa ne.
Daddy, an shukan nan kawai ka kashe ni domin kai alfahari da ka kashe 'yarka.
Ah, Hanif, me ya samu daga me ya faru kai haka?
Dan Allah ka taimaka ka kai ni gida.
Hanif, asibiti zan kai, barin kai gida haka ba.
Ruɗanin soyayya akwai wuya.
Malam, wajen ka na zo.
Wajena kuma?
Akwai wuya.
Lallai saƙon ka isa kuma burin ka ya cika. Ka ce dama za ka tona mun asiri ko? Lallai ka tona mun asiri. Amma ka sani iyayena sun fi ƙarfin ka tona musu asiri. Domin ka yi min sharri, sharri ma na zina.
Wa iyazu billahi. Ni da kaina na maka sharri, sharrin ma na zina?
Malam, kar ka nuna min cewar baka san abin da yake faruwa ba.
Lalle kuwa bai san abin da yake faruwa ba.
Subhanallah, Hanif. Azden. A ina kuma?
To, mai gida, Hanif?
La ila inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanif ina?
Eh, muna nan asibiti ne. Asibitin Gaja.
Jiya ne na fita nan bakin hanya. Ina duba irin motocin da in nayi kuɗi zan siya. Ga su Lexus, Hyundai, G-Wagon. Amma abin ban haushi shine wai naga 'yan yara ne ladies suke wasa da sitiyarin motar nan.
Abokina, ka yi haƙuri, ka san shi arziki nufi ne na Allah. Yar ƙaramar sana'a idan ka riƙe, in Allah ya taimake ka, za ka kai matsayin da su ma suke takawa. Wannan ba komai bane a wajen Allah.
Hanif, ka ce da ni aka haɗa ka ci amanar ka.
Ban gane ba. Na jiya kana nufin da kai aka haɗa aka ci amana ta? Kaga malam, kawai ka fita daga asibitin nan. Ba na buƙatar taimakon ka. Wallahi da na san da kai aka haɗa aka ci amana ta, ba zan nemi taimakon ka ba ko kaɗan.